Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Ruhin Jarumtaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Sharihu Usman ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. A karatun da ya gabata mun tsaya a babi na 13 mai taken Kilawud Balban. Yanzu za mu ci gaba daga cikin wannan babi. Kashe gari tun da dukudukun safiya mai gida Balban ya sa hadiman cikin kogon nan shirya abincin kalaci mai kyau. Kafin rabin sa'a sun gama shirya komai, suka jejjera abincin akan wani teburi wanda kujeru suka kewaye. Mai gida Balban ya bi ɗakunan su Aimanul Faris da kansa duk ya tashe su daga barci. Ba tare da ɓata lokaci ba suka firfito suka wanke idanunsu, sannan suka zo suka fara ɗibar gara. Bayan kowa ya ci ya ƙoshi, sai mai gida Balban ya dubi Aimanul Faris da Jaruma Riya ya ce, "Shaura rabin sha'a kacal mahaifiyarka ta iso cikin wannan daji, don haka ku zo mu je mu tari Marganu domin yin musanya." Yana gama faɗin haka ya tashi ya fice daga cikin kogon. Aimanul Faris, Jaruma Riya da Gimbiya Janu suka take masa baya. Gimbiya Janu tana tafiya tana kallon Aimanul Faris, zuciyanta na ta kukan rabuwa da shi. Tabbas a daren jiya ya burge ta matuƙa kuma ta ji daɗin sumbatar da ta yi masa. Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka iso wani ƙaton fili mai yawan dogayen bishiyoyi. A saman bishiyoyin ne suka yi arba da waɗansu dakarun aljannu kimanin su 3,000, kowannensu ya ɗame ƙyauro bisa baka yana shirin harbi. Aljani Ranganu ya bayyana a gabansa ya ce, "Duk wanda a cikinku ya yi wani yunƙuri na yaƙar Yarima Marganu, take waɗannan dakaru za su harbe shi ya mutu, don haka ku kiyaye." Yana gama faɗin haka ya ɓace ɓat. Lokacin da Yarima Marganu ya shigo cikin dajin Marsas, sai ya ji wani irin kasala ya rufe shi, bai san me yasa ba, amma sam ya ji ba shi da wani kuzari kuma ya ji tamkar an cire masa dukkan ƙarfin damtsensa. Suna ƙara dannawa cikin dajin, yana jin wani irin abu a ransa mai kama da karayar zuciya da kuma rashin ƙwarin gwiwa. Suna shafe tafiyar rabin sa'a kacal suka iso wani wuri mai yawan dogayen itatuwa. Yarima Marganu ya yi arba da dakarun aljannu bisa waɗannan bishiyoyi sun saita tsakiyar filin da kwari da baka. Kafin su Yarima Marganu su shiga cikin wannan fili, wani ƙaton aljani ya bayyana a gabansu. Aljani ne dogo mai manyan fuka-fuki guda biyu a gadon bayansa. Inda a ce mai gida Balban na wannan guri, da tuni zai gane wannan aljani domin shi ne mai gidansa a harkar sata. "Ni ne aljani Ranganu. Na zo gare ka ya kai wannan ɗan sarki domin nema kashedi a kan kada ka kuskura ka ce za ka yaƙi su Aimanul Faris. Domin kana yin hakan waɗannan dakaru nawa za su harbe ka," in ji aljani Ranganu yana kallon Hajiriya da ke kwance a gefen Marganu, idanuwanta a rufe. Yarima Marganu ya ƙare wa aljani Ranganu kallo ya ce, "Me yasa tun da na shigo cikin wannan daji nake jin sauyin yanayi a jikina? Fatan dai ba yaudara za kuke so ku yi ba domin ku haɗa mu ni da Gimbiya ku yi garkuwa da mu." Aljani Ranganu ya ɓata rai ya ce, "Kai yaro, shin kana tunanin akwai abin da za mu buƙata a wajen iyayenka ne? Idan taƙamar ku dukiya ce, to nan gidanta ka zo. Idan mulki ne kuma, ni ɗin nan da kake kallo ƙasashen aljanu bakwai ne a ƙarƙashin ikona. Ka shiga taitayinka." Aljani Ranganu na gama faɗin haka ya ɓace ɓat. Aljani Gulzab ya waiwayo da kansa ya dubi Yarima Marganu ya ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, me yasa baka da tsoro ne? Me yasa kake yi wa manya maganganu marasa daɗi? Shin kuwa ka san wane ne aljani Ranganu Husubul Ansari?" Yarima Marganu ya fusata ya ce, "Ko ma waye shi bai dame ni ba. Yi maza ka ƙarasa da mu zuwa tsakiyar wancan wuri." Ya nuna wa aljani Gulzab cikin wannan dogayen itatuwa da hannu. Take aljani Gulzab ya buɗe fuka-fukinsa ya dira a tsakiyar wurin, inda Yarima Marganu ya arba da mutane huɗu a tsaitsaye. Wanda ya fi ɗaukar hankalin Yarima Marganu a cikin mutane huɗun shi ne Aimanul Faris, saboda shi ma saurayi ne mai irin shekarun Yarima Marganu, amma jikinsa ya fi na Marganu murɗewa nesa ba kusa ba. Marganu ya sauko daga kan aljani Gulzab, sannan ya goya mahaifiyar Aimanul Faris a kan kafaɗunsa suka fuskanci juna.
Duk da cewa Gimbiya Janu na tsaye a wannan wuri, amma idanun Yarima Marganu a kan Aimanul Faris suke. Tuni ya cika da tsananin mamaki, ashe za a samu saurayi mai irin shekarunsa wanda ya fi shi murɗewa da kafiya? Tambayar da ya wa kansa kenan, amma bai samu amsarta ba. Kilawud Barban ya tako sawayensa ya taho inda Yarima Marganu ke tsaye yana kallonsa har ya iso inda yake tsaye. Aka yi kallon kallo, sannan Barban ya fara jawabi da cewa, "Lale marhaban da zuwan jarumi uban jarumai, muna so ka ajiye wannan mata bisa wancan dutsen domin mu ga lafiyarta, mu tabbatar da cewa babu wani sihiri da kuka yi mata." Ya nuna wa Yarima Marganu wani faffaɗan dutse da ke ajiye gefe guda. Yarima Marganu ya harare shi, sannan ya je ya ɗaura Hajiriya bisa wannan dutse. Barban ya je ya tsaya a kanta, ko daƙiƙu 60 masu kyau bai shafe ba ya dawo ya tabbatar wa da Yarima Marganu tana lafiya. "To ai sai ku bani Gimbiya na tafi ko?" In ji Yarima Marganu yana hararar Barban. Barban ya murmushi ya zo dab da Yarima Marganu har suna shaƙan numfashin juna, kana ya ce, "Baka san wane ne tsaye a gabanka ba, shi yasa kake yi min izgilanci. Shin ba za ka bi umarnin da aka baka ba ne? Ka kama ni mana idan ka isa. Ni ne Kilawud Badban, ɓarawon da ya gallabi duniya da azzaluman cikinta da sata. Ga ni tsaye a gabanka, idan ka isa ko ɗan yatsa ka ɗaga min." Ko da Yarima Marganu ya ji furucin Barban sai ya ja baya a tsorace, domin bai taɓa tsammanin wannan mutumin shi ne ɓarawon da ya addabi sarakunan duniya da sata ba. Yarima Marganu ya ƙare masa kallo ya ga ko kaɗan ba shi da wata sura ta jarunta, jikinsa a sake take tamkar na mata. Wani murmushin nuna isa ya gilma ta bakin mai gida Barban, kawai ya juya ya nufi inda su Aimanul Faris ke tsaye. A nan muka kawo ƙarshen wannan babi, yanzu za mu shiga ga babi na huɗu mai taken aikinmu na farko. Yana zuwa daidai inda suke ya tabbatar musu da cewa Hajiriya tana lafiya. Aimanul Faris ya kama hannun Gimbiya Janu suka nufi inda Yarima Marganu ke a tsaye. Babu yadda za a yi mutum ya kalli Gimbiya Janu da Aimanul Faris ya ce babu soyayya tsakaninsu, saboda irin kwanciyar hankalin da ke kan fuskar Gimbiya Janu tamkar a hannun ɗan uwanta take. Shi kuma Aimanul Faris san babu alamun damuwa a tattare da fuskarsa, tafiya suke a hankali tamkar ba za su isa inda Yarima Marganu yake ba. Ko da suka iso kusa da inda Yarima Marganu ke tsaye sai suka yi wa juna bankwana irin ta masoyan asali. Gimbiya Janu ce ta fara magana ta ce, "Ya kai masoyina, kai sani cewa da zarar na koma gida zan nemi wanda ya fi kowa iya sassaƙa a birninmu domin ya sassaƙa min gunkinka. Sannan zan sa a rubuta min sunanka a gadon bayana saboda kada kewarka ta illata ni." Aimanul Faris ya murmushi ya ce, "A sauka lafiya, gimbiyata." Duk wannan maganganu da suka yi Yarima Marganu yana ji, kuma sun san yana ji ɗin, amma ba su damu ba, ga dukkan alamu suna yi ne domin ya ji haushi. "Ƙarya ne," in ji Yarima Marganu, "ba ki isa ki yi soyayya da babban maƙiyinmu ba. Tabbas na san kina yin hakan ne domin kawai na ji haushi, amma ba soyayya kuke ba." Gimbiya Janu ta dube shi cikin wani irin kallo wanda ke nuna cewa ina ruwanka da abin da nake. Ran Yarima Marganu ya ɓaci, kawai ya koma kan aljani Gullab ya zauna. Aimanul Faris ya je gurin wannan faffaɗan dutse ya ɗauki mahaifiyarsa bisa kafaɗarsa. Ya juyo ya dubi inda Yarima Marganu ke zaune ya ce, "Na gode fa bisa ɗawainiyar da ka yi kafin ka kawo min babata." Yarima Marganu ya harare shi ya ɗora hannunsa kan kufin takobinsa ya fara shafa ta, amma ko da ya ɗaga kansa sama ya ga yadda aljanun nan suka kewaye filin kuma ya tuno da gargaɗin aljani Ranganu sai ya fasa. Gimbiya Janu ta je ta hau kan aljani Gulzab ta zauna tana kallon Aimanul Faris tana murmushi. Aimanul Faris ya juya ya nufi inda su Barban ke tsaye ya bar wurin da sauri. Yarima Marganu ya wa aljani Gulzab umarnin tashi, take kuwa ya buɗe fuka-fukinsa ya tashi ya luluƙa cikin gajimare. Aimanul Faris na zuwa inda su Barban ke tsaye aljani Ranganu ya bayyana ya dube su ya ce, "Zaman ku a dajin Marsas ya ƙare, ku yi maza ku tafi zuwa ɓoyayyiyar fadar Barban domin jiyyar wannan mara lafiya." Yana gama faɗin haka ya ɓace ɓat. Barban ya shafi damtsen hannunsa, waɗannan aljannu guda uku suka bayyana suka ɗauke su suka tafi zuwa wannan ɓoyayyiyar fadar wadda babu wanda ya san haƙiƙanin inda take. Suna jira a fadar Barban ya sa kuyangi suka kawo musu abinci da abin sha kala daban-daban, take suka ci suka ƙoshi. Har a wannan lokaci idanun Ajiriya a rufe suke, kai ka ce su ma ta yi, amma a zahiri ba haka ba ne.
Balban ya tafa hannayensa sau uku, take wata farar aljana ta bayyana tana sanye da fararen kaya masu haske ta zube a gabansa. Balban ya ce, ta duba wannan mara lafiyan. Aljanar ta kwantar da Hajiriya a kan wani gado, sannan ta ɗauko kayayyakin aikinta ta fara gwaje-gwaje. Bayan kamar rabin sa'a tana wannan aiki, likitar ta ɗago kai ta dubi su Aimanul Faris ta ce, wannan mara lafiya ta sha duka sosai a sassan jikinta da ma cikinta. A halin yanzu akwai raunuka da yawa a cikin cikinta sakamakon dukan da ta sha. Zan ba ku wani magani wanda za a dinga bata kullum kafin rana ta fito har tsawon wata guda. In dai ta gama shanye wannan magani, akwai tabbacin za ta samu cikakkiyar lafiya. Haka kuma wannan rauni da aka yi mata na guntule babban ɗan yatsanta, an yi amfani da baƙin ƙarfe mai kaifi wajen aiwatarwa, shi ma zan gyara shi yanzu. Tana gama faɗin haka ta fiddo wata kwalba mai ɗauke da wani farin ruwa mai sanyi ta baiwa Aimanul Faris ta ce, shi za a na baiwa mara lafiyar kullum kafin rana ta fito. Sannan ta fiddo wata farar auduga daga cikin jakar ta gyara wannan rauni da ke kan babban ɗan yatsan. Tana gama gyara raunin ta fiddo wani irin magani wanda su Aimanul Faris ba su taɓa ganin kalarsa ba, ta shashafa a duk inda ya kumbura a jikin Hajiriya, take kuwa duk kumburin ya saɓe. Haka dai wannan likita ta ci gaba da gyaggyara wa raunukan da ke jikin Hajiriya har tsawon sa'a 3, sannan ta kammala. Ta juyo ta dubi sarkin ɓarayi Balban ta ce, ya shugabana, na kammala aikin da ka sa ni. Yanzu abin da ya rage shine kulawa da wannan mara lafiyar har tsawon wata guda. Mai gida Balban ya murmushi ya ce, gaishe ki Laziya, tabbas kin yi aiki mai kyau. Yana gama faɗin haka aljana Laziya ta yi masa sallama ta ɓace ɓat. Aimanul Faris ya ƙarasa inda mahaifiyarsa ke kwance, ya zauna kusa da ita, sannan ya ɗora hannunsa a kan kafaɗarta yana kallon fuskarta. Hawaye ne masu zafi suka zubo daga cikin idanunsa a lokacin da ya tuno da wasiyar mahaifinsa. Anya na cika wannan aiki kuwa na kare lafiyar mahaifiyata? Ya tambayi kansa a cikin ransa. Jaruma Riya ta zo ta zauna dab da shi, ta dube shi ta dubi Hajiriya, sannan ta ce, ya kai ɗan uwana. Balban.
Jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatunmu na littafin Ruhin Jaruntaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wanda ne Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar House Kansakali TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.